ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 437 a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin Kitabul Qada, babu shahadati. Za mu sake maimaita hadisi na uku a wannan babin insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu game da marasa ingancin shaida, mutanen da shaida su ba ta inganta a kotu bisa la'akari da hadisan manzon Allah. Mutanen da ba a karɓan shaidansu, ba a karɓan shaidansu a kotunan musulunci saboda waɗannan dalilai. Ya kawo hadisi na uku a babin, ya ce wa an Abdullahi bin Umar. To wannan hadisin kuskure ne, babu shakka. Wannan ba hadisin Abdullahi bin Umar ba ne, hadisin Abdullahi bin Amrin ne. Don haka ya kamata ma a gyara. Gaba ɗaya babu wata riwaya ta Abdullahi bin Umar da ta zo da wannan hadisi. Abdullahi bin Amrin daban ne da Abdullahi bin Umar. Kowannensu sahabin manzon Allah. Ba mamaki waɗanda suka rubuta littafin su suka yi kuskure, saboda abin da ya bambanta Umar da Amrin wawun ne kawai. Da aka sa wawun a gaban ra'un shikenan. Amma asali wannan hadisin na Abdullahi bin Amrin ne, babu ko shakka. Radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Kuma shi ma Abdullahi bin Umar shi da mahaifinsa duk musulmai ne, sahabbai ne. Abdullahi bin Amrin shi da mahaifinsa duk sahabbai ne. Shi yasa kowannensu aka kawo za a sa radiyallahu anhuma. Amma idan mutum bai kiyaye ba ta wajen wasali, sai ya ɗauki hadisin wannan ya ba mu wannan. Kuma wajibi ne a faɗakar saboda babu kyau a samu kuskure a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa an Abdullahi bin Amrin shine hadisin. Radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda. Qala qala Rasulullah, manzon Allah ya ce la tajuzu shahadatu kha'inin, shaidar mai ha'inci namiji ba ta inganta, wala kha'inatin, haka nan mai ha'inci mace, mutumin da ya tabbata mai ha'inci ne, matar da ta tabbata mai ha'inci ce, ba a karɓan shaidansu. Wala zi gimrin, wanda nan ma an yi kuskure aka sa gamarin. Wala zi gimrin ala akhihi, Wannan gainun kasra ne. Wala di gimrin ala akhihi, haka mutumin da yake da kiyayya ga dan uwansa. Idan aka riga aka san cewa akwai gaba tsakanin mutum da mutum, to ba a karɓan shaidan ɗayan su. Wala tajuzu shahadatul qani li ahli albayt, kuma shaidar mai hidima ga mutanen gida ita ma ba ta inganta. Don haka idan kana aiki a gidan wani, ba za ka ba da shaida gare su ba, ba za ka ba da shaida gare su ba. Haka mutumin da ya zama wato yana samun abinci a wannan gidan. To wannan hadisin ya ce rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito, wa Abu Dawud da kuma al-Imam Abu Dawud. Hadisin yana sahihu Abi Dawud, hadisin 3600. Babu shakka hadisin ya inganta daga manzon Allah. Domin ƙirga mutane takwas waɗanda ba a karɓan shaidansu a kotu, mun ƙirga mutane takwas. Shi wannan hadisin, kamar yadda muka ga Ibn Hajar ya kawo riwayar Abdullah bin Amrin, ta akwai riwayar Aisha matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita riwayar ta tana Sunanu Tirmizi. Riwayar ta tana Sunanu Tirmizi, babu ma ja'a fi man la tajuzu shahadatuhu. Al-Imam Tirmizi yayi babi mutanen da ba a karɓan shaidansu, to sai kawo hujja da hadisin Aisha. Qalat Aisha tace qala Rasulullah. Hadisin ta yana kama da hadisin Abdullah bin Amr ɗin nan, duk da cewa akwai ƙari akan abin da bai zo a hadisin Abdullah bin Amr ba. Ita ma ta ce abin da annabi ya faɗa, la tajuzu shahadatu kha'inin wala kha'ina, kamar yadda wannan hadisin ya fara, haka ita ma hadisin ta ya fara. Shaidar mai ha'inci namiji ba ta karɓuwa, haka nan shaidar mai ha'inci mace ita ma ba a karɓa. To kaga ta kawo maganan da ya dace da wancan hadisi na Abdullah bin Amrin. To sai aka samu ƙarin mutum na tara a hadisin ta, wala majludin haddan, haka mutumin da aka masa bulala saboda wani haddi na Allah, saboda wani haddi daga cikin alhudud. Wala majludatin, haka ma mace idan an mata bulala, idan an yi wa mutum bulala ba a karɓan shaidansa, idan an yi wa mace bulala ba a karɓan shaidanta. Kaga babu wannan a hadisin Abdullah bin Amr, saboda kai sa aka samu mutum na tara. Amma hadisin ta ma akwai wala zi gimrin li akhihi, li akhihi maimakon ala akhihi, wala zi gimrin li akhihi, haka mutumin da yake da kiyayya ga dan uwansa musulmi. Idan an san akwai gaba tsakanin mutane, to shaidar mutum ma ba za a karɓa ba, saboda yana daga alamar fasikanci. Allah ya kare mu. Gaba tana da musiba ƙwarai. Mutum na goma wanda ya zo a hadisin Aisha, wala mujarrabi shahadatin, wala mujarrabi shahadatin, kaga babu shi a hadisin Abdullah bin Amr. Manzon Allah ya ce haka mutumin da an jarabce shi da ƙarya, shine mujarrabi shahada, ya'ani al-kadhib. Idan mutum aka jarabce shi da ƙarya, wato kamar mutane duk sun san wani makareci ne, to mutumin da duk ya shahara da cewar makareci ne ba a karɓan shaidansa, in ji manzon Allah. Sannan sai a hadisin nata ma aka samu ƙarshen abin da ya zo a hadisin Abdullah bin Amrin, walal qani'i ahlal baiti lahum, haka mutumin da yake hidima ga mutanen gida. In kana hidima ga mutanen gida ba za a karɓi shaidarka ba, saboda akwai gajiyar da kake samu a gidan, ba mamaki za ka yi ƙarya. Sai mutum na 11 wanda ya zo a hadisin Aisha, wala dhaninin fi nasabin fi wala'in wala qaraba, mutumin da ake tuhumarsa game da ake tuhumar asalinsa, shi ma ba za a karɓi shaidarsa ba. Haka manzon Allah ya faɗa. Shi yasa aka kawo kalmar zanin, zanin wanda ake zato game da asalinsa ba gaskiya ba ne. Don haka idan mutum ya zama baya amfani da asalinsa, yana danganta kansa ga wasu mutane, idan ya kawo, idan aka zo kotu, idan ya ce zai ba da shaida, sai abokin ƙaran ya ce to ai wane, mai sunan, mai ake kiran ka, ce wane dan wane, ya ce to ai wane ba babanka ba ne. Alƙali ya ce haka ne, sai ka ce ai ƙwarai kuwa, ai ya riƙe ni ne, ta fita ka ba mu kuɗi, ba za ka karɓi shaidan ba.
Ba daidai ba ne mutum ya danganta kansa ga wani wanda ba baban shi ba ne. Wannan shine ka'ida a musulunci. Manzon Allah ya ce duk wanda ma ake tuhumar ya danganta kansa ga wani, shi yasa annabi ya ce fi wala'in wala qaraba, ko da bawa ne ya zamanto an yantar da shi, saboda haka sai bawan yana danganta kansa ga wani babban mutum ko wani mai kuɗi ko masu sarauta, a ce ai wane shi ya yanta ne, alhali kuma ƙarya ce. Ko kuma mutum ya danganta kansa ga wani gida, wanda shi yasa ake cewa alladhi yantasibu ila ghairi zawihi, wanda ya danganta kansa ga wasu waɗanda ba su ne asalinsa ba, ba za a karɓi shaidansa ba. Wannan shine ka'ida a shari'ar musulunci. Wa inna ma rudda shahadatuhu li'annahu yanfi al-wuthuqa bihi an nafsihi. Abin da yasa ba za a karɓi shaidansa ba, saboda ya gwada cewar ba mai adalci ba ne. Idan kana da adalci ba za ka rena asalinka ba. A ka'idar musulunci idan Fir'auna ne uban mutum, wallahi sai ya ce wani ɗan Fir'auna. Ai laifin Fir'auna daban da naka, kuma wannan ba zai taɓa aibu ga musuluncinka ba, ba zai taɓa yi ba. Allah baya kama wani da laifin wani, amma kuma Allah ya fi kowa sani da ya fito da kai ƙarƙashin wannan mutumin. Saboda haka ba za ka rena shi ba, komai lalacewarsa dole sai ka danganta kanka ga wannan mutumin. So idan har ka kyamaci wannan asalin, yana da alaka da kafirci gaba ɗayansa. Don akwai hadisan manzon Allah wanda annabi yake danganta mutumin da ya kawar da asalinsa, manzon Allah yana danganta shi ga kafirci. Don haka laifi ne mai girman gaske. Allah ya kare mu. To sai dai riwayar Aisha tana da rauni, don haka yasa Ibn Hajar bai ma kawo riwayar Aisha a littafin Bulughul Maram ba, sai kawo hadisin Abdullahi bin Amrin, saboda wannan ba shakka ya inganta daga manzon Allah. To amma abin da yasa ake karanta hadisin Aisha, saboda akwai riwayoyi da aka samu daban-daban waɗanda suke ƙarfafa duk abin da ya zo a hadisin nata. Amma hadisin ta ba shakka bai inganta ba, yana da'ifu Sunan Tirmizi, hadisi na 2298. To asali kamar yadda muka ce, Abdullahi bin Umar shi ma ya ruwaito hadisi da ya danganci haka ɗin. Ya ruwaito hadisi ba shakka Abdullahi bin Umar kamar yadda aka kawo a littafin Bulugul Maram, amma lafazin ba nashi ba ne, wannan lafazin na Abdullahi bin Amr ne. Shi lafazin Abdullahi bin Umar, abin da annabi ya ce, wala tuqbalu shahadatu dhanin, ba a karɓan shaidar mutumin da ake tuhumar asalinsa. Sai annabi ya ce wala khasmin, haka nan ba a karɓan shaidar mutumin da yake husuma da wani. To hadisin Abdullahi bin Umar, in ka dubi lafazin ma da ya zo, bai ma dace da lafazin Abdullahi bin Amr ba. Saboda ka ainihin wannan lafazi da ya zo a Bulugul Maram hadisin Abdullahi bin Amr ne. Hadisin Abdullahi bin Umar ya fi kama da hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Kuma hadisin na nashi wanda in ka duba Muwatta zaka gani al-Imam Malik ya ruwaito, amma duk da haka hadisin shi ma na Abdullah bin Umar yana da rauni. Zaka gani a takhrijin Ibn Hajar a littafin Talkhisul Habir. A littafin Talkhisul Habir ya kawo hadisin Abdullah bin Umar. Shi yasa nake cewa wannan kuskuren da aka samu ba daga Ibn Hajar ba ne mai littafin, daga waɗanda suka rubuta littafin nan. Domin akwai littafinsa a Talkhisul Habir, zaka ga waɗannan hadisan gaba ɗaya ya kawo su, kowanne kuma ya danganta shi ga wanda ya ruwaito shi. Wannan hadisi na Abdullah bin Umar bai zo da wannan lafazin da ya kawo shi a littafin Bulugul Maram ba. Da ya kawo hadisin Abdullah bin Umar a cikin At-Talkhisul Habir, hadisi na 2662, sai bayan ya kawo hadisin Abdullah bin Umar, zaka gani a mujallar na 4 shafin 374, sai ya ce i'tamada Shafi'i khabaran sahihan wa huwa annahu qala. Wannan magana ta zo a hadisin Abdullah bin Umar sai zama hujjar al-Imam Shafi'i, saboda annabi ya ce la tuqbalu shahadatu khasmin ala khasmihi, ba a karɓan shaidar mai jayayya da wani, mutumin da ya zama yana husuma da wani ba za a karɓi shaidarsa ba. To shine sai ya ce wannan kalmar yanda ta zo laisa lahu isnadun sahih.
Ko da yake al-Imam Shafi'i ya kafa hujja da shi, amma kuma hadisin isnadinsa bai inganta ba. Duk da cewar bai inganta ba, hadisin Abdullah bin Umar bai inganta ba, hadisin Aisha bai inganta ba. Sai ce lakin lahu turuqun yaqwa ba'daha bi ba'din. Sai dai hadisan suna da yawa da aka ruwaito su daga manzon Allah. Akwai riwayoyi daban-daban, wasu ma daga ciki akwai al-marasil wanda za ka gani a littafin al-Imam Abu Dawud, kitabul marasil. Ya zo ta riwayar Talha bin Abdullah bin Aufin mursalan. Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman yasa aka samu wanda ya zagaye garin Madina yana shela, ana sanarwa, ba'asa munadiyan. Manzon Allah ya aika ana sanarwa kowace unguwa, innahu la tajuzu shahadatu khasmin wala baninin. Shaidar mai jayayya da wani, mai gaba da wani, mai adawa da wani ba ta inganta. Haka mutumin da ake tuhumar asalinsa, shaidarsa ba ta inganta. Musamman annabi ya sa aka yi shela. Za ka gani a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, ya zo ta riwayar al-Imam al-A'raj mursalan. Wannan riwayar kuma manzon Allah yake cewa la tajuzu shahadatu zizinnati wal hinna. Zizinna shine azzannin, mutumin da ake tuhumar asalinsa ba za a karɓi shaidarsa ba. Haka kuma wal hinna shine mutumin da ya zama akwai adawa, allazi bainaka wa bainahu adawa. To nan ya zo ta hanyoyi da yawa, wanda Ibnu Hajar ya yi magana akai a littafin At-Talkhisul Habir, ya kakkawo riwayoyin da yawa. Akwai ma riwaya ta Abu Huraira mislahu, wanda al-Imam al-Hakim ya kawo a littafin al-Mustadrak. Shi din ma yana da rauni, amma saboda yawan waɗannan hadisan shi yasa malamai suka tsara ƙa'idoji game da waɗanda ake karɓan shaidar su, aka ce banda waɗannan mutane. Al-Imam Tirmidhi da ya rawaito hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Al-Imam Tirmidhi da ya rawaito hadisin shi da kansa sai da ya ce wala yasihhu indi min qibal isnadihi. Ta sashin isnadin hadisin Aisha, al-Imam Tirmidhi ya ce a wajena, a fahimta ta, hadisin bai inganta ba. Amma ta gefen isnadi, wal amalu inda ahlul ilmi fi haza, amma kuma duk malamai suna aiki da abin da ya zo a hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Abubuwan da annabi ya ƙirga ɗin nan haka aka tsara hukunci. Lam yajuz aksaru ahli ilmi shahadatal walidi lil waladi. In ka ɗauki na farko, galibin malamai ba su yadda ɗa ya ba da shaida ga ubansa ba, walal waladi lil walidi, al walidu lil waladi, walal waladi lil walidi. Baba ya ba da shaida ga ɗansa ko ɗa ya ba da shaida ga mahaifinsa, wannan babu ittifaki, amma galibin malamai ba sa yadda, kamar yadda muka gabatar da bayani wanda ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah. Wa qala ba'du ahli al-ilmi idza kana adlan fa shahadatu al-walidi lil walid ja'iza. Amma akwai malaman da suke cewa idan dai an tabbatar da adalci to babu laifi, ana iya karɓan shaidar ɗa ga uba ko uba ga ɗa. Kazalika shahadatul waladi lil walid wa lam yakhtalifu. Amma ta gefen wa da ƙani fa, gefen uba da ɗa ba a karɓan shaidar ɗayansu. Wannan mafi yawan malamai haka suka faɗa, amma babu ittifaki. To idan ka dawo shaidar wa da ƙani ko ɗan baffa da ɗan baffa, kaga dai akwai dangantaka, akwai kusanci, amma wannan babu saɓani a tsakanin malaman, suna kan cewa daidai ne. Saboda haka ƙani zai iya ba da shaida ga wa, wa zai iya ba da shaida ga ƙani. Wannan duk bayanin al-Imam Tirmidhi ne wanda ya yi bayan ya kawo hadisin Aisha, ya ce lam yakhtalifu fi shahadati al-akhi li akhihi annaha ja'iza. Duk malaman sunna babu wanda ya saɓani akan cewa ana karɓan shaidar wa ga ƙani ko ƙani ga wa, babu wani saɓani akai. Amma tsakanin ɗa da uba nan ne aka samu saɓani. To sannan sai cewa kazalika shahadatu kulli qaribin li qaribihi. Duk wani wanda ke da dangantaka da kai, yana da kusanci da kai, ana karɓan shaidarsa. Wanda kawai aka samu matsala a kai shine shaidar ɗa ga uba ko uba ga ɗa. Amma ƙani ga wa, ko ɗan baffa da ɗan baffa, ko ɗan kawu da ɗan kawu, Ko tsakanin kawunnan ko baffannin, wannan duk babu matsala. Al-Imam Shafi'i ya ce la tajuzu shahadatu li rajulin ala akhar wa in kana adlan. Amma in muka dubi waɗancan abubuwan da annabi ya ƙirga, daga cikin abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga, la tajuzu shahadatu sahibi ihna, ba a karɓan shaidar mai adawa, wato mai husuma, mai jayayya, mai gaba da ɗan uwansa. Saboda haka sai al-Imam Shafi ya ce ko da yake ana karɓan shaidar ‘yan uwa gaba ɗaya, makusanci ga makusanci, amma ƙa'idan nan ita ake dubawa. Saboda haka idan akwai ƙiyayya tsakanin wa da ƙani, to ba za a karɓi shaidan ba. Amma in babu ƙiyayya, ana karɓan shaida hatta a tsakanin makusanta, saboda waɗannan hadisai da aka samu. Haka nan in ka dubi sharhin Sunan Tirmizi din, saboda duk wannan bayanin al-Imam Tirmizi ne bayan ya kawo hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. A sharhin Sunan Tirmizi kuma shine Tuhfatul Ahwazi a mujallal 6 shafi na 477. Daga cikin waɗanda muka ƙirga akwai wanda annabi ya ce wala majludin haddan, duk wanda aka mar bulala na haddi ba za a karɓi shaidarsa ba. To wannan kuma babu ittifaki, babu shakka. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Abu Hanifa shi kadai. Ya yi aiki da wannan kalma tunda annabi ya ce wala majludin haddan, wanda duk aka yi ma bulala a haddi to ba za a karɓi shaidarsa ba. La tuqbalu lahum la taqbalu lahum shahadatan abadan. Man julida fi haddil qazafi, waye ake mar bulala? Abubuwan da yake sa a yi wa mutum bulala wanda suna zuwa kamar guda uku. Idan aka samu mutum ya yi zina bai taɓa aure ba, kaga za a mar bulala. Idan wani ya yi ma wani ƙazafi ko ya yi ma wata mata ƙazafi na zina, ya mata ƙage babu shaidu, kaga za a mar bulala. Wannan ma Alkur'ani ya tabbatar. Haka idan aka samu mutum ya sha giya ko ya sha wani abu da ke bugarwa ba ma giya ba, saboda manzon Allah ya ce kullu muskirin khamr, duk wani abun da ya bugar shi ma giya ne. Saboda haka in an samu mutum yana shan wani abun da ke bugar da hankali, to ana mar bulala. Waɗannan mutane guda uku kenan: azzani gairul muhsan wal qazif wash sharibu. Mutumin da ya zina bai taɓa aure ba, idan an kama shi da shaidu bulala za a masa. Haka mutumin da ya ƙazafi ga wani, ya ƙagen zina ga wata mata, shi ma hukuncinsa bulala ne, da kuma wanda aka samu yana shan giya. To sai al-Imamu Abu Hanifa ya ce idza julida qazifun la tuqbalu shahadatuhu abadan wa in taba. Al-Imamu Abu Hanifa ya ce idan har aka yi wa mutum bulala, to ba za a karɓi shaidarsa ba har abada, ko da ya tuba. Ko da ya tuba. To wannan kalma na ko da ya tuba, wannan shi yasa sauran malaman suna suka ce a'a, ba za a ce ko da ya tuba ba. Wa amma qabla al-jald fa tuqbalu shahadatuhu. Kaga kenan in dai ko da mutum zai yi waɗannan laifukan, abin da shi ma kansa al-Imam Abu Hanifa yake cewa ko da mutum zai yi zina bai taɓa aure ba, ko mutum ya yi ƙazafi na zina ga wata, ko mutum ya sha wani abin da yake bugarwa, matsalar shine in ba a mar hukunci ba za a karɓi shaidarsa. Idan aka riga aka mar hukunci to shine ba za a karɓi shaidarsa ba. Kuma shi al-Imam Abu Hanifa ya ce abadan wa in taba, har abada ko da ya tuba. Wa qala ghayruhu al-qasfu min jumlatil fusuq. Sauran malaman sunna suka ce a'a, idan mutum aka ce yayi zina ai fasikanci. Idan aka ce mutum yayi kagen zina ga wani ai shi ma fasikanci. Idan aka ce mutum ya sha giya fasikanci ne. Shin Allah bai karɓan tuban fasiki? Kaga Allah yana karɓan tuba. Tunda Allah ya ce komai girman zunubi in mutum ya tuba kafin ya mutu Allah zai yafe masa. To kaga kenan la ya ta'allaqu bi iqamatil haddi, ba shi da alaka da haddi, ba shi da alaka da haddi. Bal in taba qubila shahadatu, in ya tuba za a karɓi shaidarsa, kamar yadda Allah zai karɓi aikinsa ya karɓi tubansa, haka nan kuma za a karɓi shaidarsa, sawa'un julida aw lam yujlad, ko da ba a mar bulalan ba, Ko an masa bulala, inda mutum ya tuba, babu shakka ana karɓan tubansa, don haka in ya ba da shaida za a karɓa. Wa in lam yatub lam tuqbal shahadatuhu, kuma babu shakka idan bai tuba ba fa ba za a karɓi shaidarsa ba. Saboda a karatu da ya gabata, ai mun daga cikin waɗanda ba a karɓar shaidar su mun kawo fasiki. Manzon Allah ya faɗa ba a karɓar shaidar fasiki, shine mutumin da ya shahara da saɓon Allah. To tunda annabi ya ce ba a karɓar shaidar fasiki, kaga kenan mazinaci wanda bai taba aure ba, da wanda yake ƙagen zina ga wata, da wanda ke shan giya ko wani abu mai bugarwa, fasikai ne. Saboda haka ba za a karɓi shaidar su ba, ko da ba a musu haddi ba. Sawa'un julida aw lam yujlad. Man qala innal majluda tuqbalu shahadatuhu ba'da tauba, shine malamin ya ce to al-Imam Mubarakfuri mai sharhin Sunan Tirmizi ya ce malamai da suke cewa ana karɓan shaidar mutum a bayan ya tuba, sai ce wannan ita ce fahimta arrajihu al-mansur, wannan ita ce fahimta wanda take mai rinjaye. Kaga kenan ba shakka ba a karɓan shaidar fasiki, amma idan ya tuba ana karɓan shaidarsa, ko da ba a mar haddi ba, saboda akwai mutumin da Allah zai rufe asirinsa, ya yi fasikancin, ya shahara da fasikancin, amma ba taɓa samun shaidu ba, kuma ka san hukunci ba a tsaye da shi sai da shaida. Daga baya kuma sai ya gyara ayyukansa. Idan kana son ka ga bayani game da waɗannan mutane cikakke kuma wanda ya dace da abin da muka bayyana, za ka samu littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Ilamul Muwaqqi'in, a mujallar na farko shafi na 96. Haka nan bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari. Allah ya musu rahama. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairata, kuma an karbo hadisin daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Annahu sami'a Rasulullahi yaqul qala, ya ji manzon Allah ya ce, mutum na 12, dama mun ƙirga mutane 11, ga mutum na 12 wanda ba a karɓar shaidansa. Manzon Allah ya ce, la tajuzu shahadatu badawiyyin, ba a karɓar shaidar ba ƙauye ala sahibi ƙarya, ga wanda ke zama a birni. Manzon Allah ya faɗi wannan. Ba a karɓan shaidar mai zama a daji, shine badawi, wanda ke zama a daji, wanda ke zama a karkara, ba za a karɓi shaidarsa ba. Manzon Allah ya ce ala sahibi ƙaryatin, ga ma'abocin zaman birni. Kaga kenan ba a karɓan shaidar ƙauyawa ga 'yan birni, ba za a karɓa ba. Wannan ya ce rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya ruwaito wa Ibn Majah, yana Sunan Ibn Majah, babu man la tajuzu shahadatuhu, kuma hadisin yana Sunan Abi Dawud, inda muka babin da muka karanta wanda hadisin Abdullah bin Amrin ya zo, haka al-Imam Abu Dawud ya jera su. Hadisin nan ba shakka ya inganta daga manzon Allah. Hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, yana Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, zaka gan shi a Sahihu Abi Dawud hadisin 3602, yana Sahihu Ibn Majah hadisin 1931. Babu shakka annabi Muhammad ya faɗa, salawatullahi wa salamuhu alai, ba a karɓan shaidar mutumin da ke zama a karkara ga mutumin da ke zama a maraya, shine sahibi ƙarya, wanda yake zama a birni, ba za a karɓi shaidar su ba. Ka san annabi in ya faɗi magana yana faɗanta takaitacciya, tana ɗauke da ilimi mai faɗi wanda dole sai malamai sun yi bayani. Shi yasa duk sa'ilin da ka samu hadisi sai ka nemi bayanin kuma malaman sunna na farko waɗanda suka fara ganin hadisin kafin a zo zamaninka. Ba shakka fahimta su tafi namu, Allah ya musu rahama. Misali Ibn Qudama al-Maqdisi, littafin al-Mughni, a mujallar na 10 shafi na 169, ya jera waɗannan mutane da annabi ya ce ba za a karɓi shaidar su ba, ya yi magana akan kowanne. Ya ce in ka lura daga cikinsu akwai mutumin da yake zama ƙauye, ba za a karɓi shaidarsa ga wanda ke zama birni ba.
Sai malamai suka ce abin da ya sa annabi ya faɗi wannan li'annahu muttaham, saboda akwai tuhuma akan baƙauye, haisu akan ɗan birnin akwai tuhuma, shi yasa annabi ya ce ba za a karɓi shaidan ba. Haisu adala an yushhida qarawiyan wa yushhida badawiyya. Kai ne rigima ta kaure tsakaninka da wani, sai ka ce ai akwai wanda ke zama a karkaran nan, wane shaida na ne. Yanzu kai a rasa wanda zai baka shaida a cikin gari sai an je ƙauye. To kaga akwai tuhuma, akwai zargi. Anya a ce a rasa wanda zai baka shaida a cikin birni sai ƙauye. To shine daga cikin malamai akwai Abu Ubaid, wani babban masani, ya ce wala ara shahadatahum ruddat illa lima fihim. Akwai abin da yasa annabi ya ce ba za a karɓi shaidar mutumin ƙauye ba ga ɗan birni. Dalilai da yawa wanda Alkur'ani ma ya mana ishara da wasu. Daga ciki, saboda lima fihim min aljafa'i bi huquqillah. Na ɗaya, in ka duba kamar yadda Allah yake cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan, wanda ke zama a daji ya fi tsananin kafirci, ya fi tsananin munafinci. Don haka wanda ke zama birni yana samun wa'azi, yana samun abubuwa da yawa na wayewar kai, saboda haka zuciyarsa akwai laushi. Amma wanda ke zama a daji, Allah ya ce kafircinsa ya fi tsanani, fasikancinsa ya fi tsanani, kuma gaskiya ne saboda jahilci. Kuma in ka lura dama ilimi a birni aka fi samun shi, a birni aka fi samun ilimi ba a daji ba. To don haka yasa tunda Alkur'ani ya tabbatar mana da wannan, kuma kowa ya sani mutumin karkara an fi samunsa da aljafa'u, wauta da jahilci bi huquqillahi ta'ala, game da haƙoƙin Allah. In kana so ka ga miyagun halaye, babu shakka sai ka koma karkara. Za ga abubuwa da yawa, sai ka ɗauka mutanen ba musulmai ba ne, amma kuma musulman ne. Wannan zama na karkara yake tasiri ma rayuwarsu. Shi yasa manzon Allah yake cewa man sakanal badiyata jafa, duk wanda ya zauna a daji sai yayi wauta, in ji Annabi Muhammad. Wannan babu shakka. To wal jafa'u fi dini, idan aka samu jahilci, wauta game da al'amarin addini, in ka dubi tsoron Allah na mutumin da ke maraya ya fi tsoron Allah na wanda ke zama a ƙauye, ba ɗaya ba ne. Wannan bayanin Allah ne da kansa. Don haka abin da ake la'akari da shi wato shine tsoron Allah da sanin addini. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a karɓar shaidan ɗayansu a kai saboda wannan tuhuma. Man qubilat shahadatuhu ala ahli al-badwi qubilat shahadatuhu ala ahli al-qarya. To don haka tunda an yi wannan fahimtar, da aka yi wannan fahimta sai aka gane abin da annabi yake nufi. Ko da a karkara mutum yake zama, shin wani irin mutum ne? Ai akwai masu tsoron Allah a karkara ɗin, akwai masana waɗanda ke shiga daji su zauna don karantar da mutane. To kaga kenan ba kowaye yake zama a karkara ya zama to mara imani ba, mai kafirci, fasiki, a'a, akwai bayan Allah na ƙwarai. To abin da annabi ya faɗa ya hukunta ne akan mafi rinjaye. Saboda haka idan akwai mutumin ƙwarai a karkara wanda ya samu shaida, don haka misali idan kes na tsakanin mutum da wani ya ce shaidansa wane, kuma wannan mutumin a karkara yake, sai a je karkaran a yi tambaya, shi wannan mutumin mai addini, a ce ai garin nan gaba ɗaya shine liman. To kaga ai ba za a ce ba za a karɓi shaidar liman ba, saboda manzon Allah ya ce ba a karɓar shaidan na karkara. Ashe ana la'akari ne da riƙon addinin mutumin da ke karkara. Don haka idan mutumin ƙwarai yana zama a ƙauye, mutumin ƙwarai wanda mutanen ƙauyen sun ba da shaidar addininsa, ko da mutanen birni ne zai ba da shaida gare su. Allah ya samu gani. Ka halil qura, kamar su yasu wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana da ya da ke magana ce da ke ɗauke da ilimi, sai Ibn Qudama ya ce yuhmalul hadis ala man lam tu'raf adalatu. Malaman suna ɗaukan wannan bayani na Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ba a karɓar shaidar mutumin karkara ga mutanen birni, wato wanda ba a san halinsa ba kenan. Lam tu'raf adalatuhu min ahli al-badwi, yana zama a karkara ba a san halin, ba a san addininsa ba. Amma wanda aka samu shaidar mutumin ƙwarai ne, a birni yake ko a ƙauye yake, babu shakka hukuncin su guda ne. Yace wa nakhussuhu bi hadha li'anna al-ghalib annahu la yakunu lahu man yas'aluhu al-hakim fa ya'rifu adalatahu. Abin da yasa manzon Allah ya faɗi wannan, saboda la'akari da galibin mutanen da ke zama a karkara din, amma ba wai dan ba a samun mutane da ke ba da gaskiya da ko riƙe da addini ba a samun su a karkara, ba shakka ana samu. Haka nan al-Imam al-Qarafi a littafin Az-Zakhira ya ce tajuzu shahadatuhum fima yaqa'u fil badiya min zalika kullihi ala al-hadari wal basari wal badawi. Yace ko da yake annabi ya ce ba a karɓar shaidar mutumin karkara ga ɗan birni, wato idan kes ɗin a birni ake yi kenan, ana shari'a ne a kotu a birni, sai ka ce shaidar ka yana ƙauye, to ba za a karɓa ba. Amma misali al-Imam al-Qarafi ya ce kamar a ce kamar yanzu ma da za ka samu mutanen birnin sun tafi karkaran sun saye gonaki, an yi fencing, to saboda haka sai rigimar gona ta kaure a karkaran. Kaga ainihin gurin da rigimar ma ta taso a karkaran ne. Shine sai al-Imam al-Qarafi ya ce to ai mutanen karkaran su za su ba da shaida, kaga kenan ba mutanen birni ba ne. Saboda haka ana duba inda kes din yake, shin a birni ne ko a ƙauye? Idan a ƙauye ne to za a karɓi shaidar ba ƙauye, ba a la'akari da wannan ƙa'ida ɗin. Li'anna al-mawjudu samma laysa illa uduluhum duna al-habar. Saboda idan ka ce rigima tana karkara, kuma ana yawan samu, za a samu rigingimun gonaki ne da sauransu. To wannan rigimar wani ɗan birni ne zai zo ya ba da shaidar ta? Ai kaga babu. Dole mutanen gurin su za su ba da shaida. Saboda ka shaidar ba ƙauye ga ɗan uwansa ba ƙauye, wannan ya inganta. Shaidar ba ƙauye ga mutumin birni ba zai inganta ba sai yana da addini. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Shaidar ba ƙauye ga ɗan birni yana inganta idan rigimar a ƙauye ake yin ta, ba a birni ba. To kaga shi yasa shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa wata baiwa. Manzon Allah yana da ilimi mai yawan gaske. Manzon Allah yana dunkula magana wanda babu mai warware maka sai masana. Idan annabi ya faɗi magana to dole sai an warware sai ka fahimci abin da manzon Allah yake nufi. Fa ala hadha al-asli law habaru fi ma yaqa'u bayna ahli al-hadira min al-mu'amalati wa ghayriha. Saboda haka abin da annabi yake ishara gare mu, idan a ce a cikin birni akwai rigingimu da sun shafi al'amura na zaman tare na birnin, al'amura da sun shafi birni kansa, to kaga kenan ba za a nemo mutumin ƙauye ya zo ya ba da shaida ba. To amma a nan sai malamin ya ce, misali ana rigima a birni, rigimar a birni ake yi, ba mamaki a kan saniya ce, saniyar ai kaga daga ƙauye aka kawo ta, sai zama ana rigima tsakanin wani da wani akan saniya, sai mutumin ƙauyen ya tashi ya zo, ba a neme shi ba, da ya zo sai ce ba shakka wannan saniyar ta wane ce, ba a neme shi ba, shi ya zo ya ba da shaida. Shi ne malamai suka ce jaza, babu shakka shaidarsa ta inganta, saboda asali ai kaga saniyar ba daga birni ba ne, daga ƙauye ta taso, wato akwai alama da ke gwada cewa mutumin nan yana da gaskiya, don haka za a karɓa, ba za a yi tuhuma ba. To al-Imam al-Qurtubi in ka dubi tafsirin sa, tafsirin al-Imam al-Qurtubi al-Jami' li ahkam al-Qur'an, suratul Baqara, aya ta 282, inda Allah ya magana game da shaidu, da kuma suratul Talaq aya ta 2, nan ma Allah ya magana akan ka'idar shaidu. Ta wannan ne malaman sunna da yawa suke cewa bayanin al-Imam Abu Hanifa bai inganta ba, domin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wastashhidu shahidaini min rijalikum.
Kuma a cikin bayanin Allah sai ya ce fa illam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tarbawna, mimman tarbawna min ash-shuhada'i. Domin abin da shi al-Imam Abu Hanifa yake cewa kullu muslimin zahirul Islami ma'a salamati min fisqin zahirin fa huwa adlun. Abinda al-Imam Abu Hanifa ya ce, duk wani musulmi wanda ba a taɓa tuhumarsa game da addininsa ba, zahiri mutum ne mai riko da addini, ba a taɓa samun shi da fasikanci ba, ko da yana yi dai Allah ya rufe ba a sani ba, sai al-Imam Abu Hanifa ya ce in ya ba da shaida za a karɓa. Zahiri mai adalci ne kawai. Wa in kana majhulal hali, ko da ba a san halin shi ba. Don haka al-Imam Abu Hanifa sai zama baya ma la'akari da wancan magana cewar ba za a karɓi shaidar ba ƙauye ga ɗan birni ba. Alhali kuma to ai dukkan su musulmai ne, ɗan birnin musulmi ne, ɗan ƙauye musulmi ne, yaya za a ce ba za a karɓi shaidar wani akan wani ba? Shi a ganinsa duk wani musulmi wanda zahiri ba shi da wata baƙar shaida ta saba ma Allah subhanahu wa ta'ala da gangan, shi yasa yake cewa ma'a salamatu min fisqin zahirin, min fisqin zahirin, zahiri mutum ya kuɓuta babu wata alamar fasikanci, fa huwa adlun, to wannan mutumi ana ɗaukan sa mai adalci. Wato duk inda kake tafiya in ka haɗu da musulmi kawai na ƙwarai ne. Sai malaman sunna karkab suka ce wannan kuskure ne, ba shakka. Zaka gani ta bayanin al-Imam al-Qurtubi wanda yayi a tafsirinsa game da ita wannan aya ta suratul Baqara, aya ta 282. Yace in ka dubi abin da Allah ya ce, mimman tarbauna min shuhada, daga waɗanda kun yarda da su na shaidu. Kaga abin da Allah ya ce kun yarda da su, shine al-Imam al-Qurtubi ya ce dalla ala anna shuhud man la yurda, ya nuna cewar daga cikin shaidun akwai wanda ba za a yarda da shi ba, ko da musulmi ne, ko da musulmi ne akwai wanda ba za a yarda da shi ba. Fa yaji'u min zalika anna nasa laysu mahmulina ala al-adala hatta tasbuta lahum. Saboda haka abin da ayat take tabbatar mana, inda duk kaga musulmi ba za ka ce mai adalci ba ne sai halinsa ya nuna. Amma dan kaga musulmi ya ce to wannan ai na ƙwarai ne, a kai kuskure. Domin Allah ya san musulman yan uwan juna ne, amma duk da haka sai Allah ya ce mimman tarbauna. Kaga ya gwada cewa akwai musulmin da ba za ku yarda da shi ba. Don haka wanda aka yarda da shi shine wanda ake karɓan shaidarsa. Wanda halinsa ya ɓuya ba za a karɓi shaidarsa ba. Ai shi yasa manzon Allah ya ce ba za a karɓi shaidar mutanen karkara ba saboda halayensu sun ɓuya. Abu ne wanda kafin alƙali ya samu shaida, wato bayani game da shaida, sai an wahala, sai an shiga ƙauye ana bincike mai zurfi. Amma idan a birni ne, mutum guda ya zo wucewa, ya kasan wane mai halinsa, ya ce ai na ƙwarai ne. Amma karkara fa ba zai yi ba sai an yi bincike. Saboda haka yasa manzon Allah ya kawar da shaidar mutumin ƙauye ga mutumin birni. Shine sai ya ce wal umumatu fil qur'ani dalla ala qabul shahadati al udul tusawwi bainal badawi wal qarawi. Shi al-imam Abu Hanifa abin da yake ɗauka, da ɗan birni da ɗan ƙauye gaba ɗaya matsayinsu guda ne, tunda duk musulmai ne. Don haka za a karɓi shaidar kowa. Sai ya ƙi aiki da wannan hadisi, kuma hadisin ya inganta daga manzon Allah. Wato idan ka samu hadisi kai a ganin ka yana karo da aya, to kar ka yi hukunci, saboda idan ƙwaƙwalwa ce Allah ya ba mu wasu kwakwalwan da tafi naka. Waɗanda suka yi zamanin farko alkur'ani ya tabbatar mana sun fi mu. Saboda haka dole ne ka koma ga waɗanda aka saukar da alkur'ani suna da rai, sahabban manzon Allah, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, wanda Qur'ani da hadisi ya nuna cewar sun fi mu ta ko'ina. Abinda Imam Malik yake faɗa kenan, ya ce babu yadda za a yi addinin mutumin ƙarshe ya gyaru, wallahi sai ya bi addinin mutumin farko. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wanda ya ce zai katse sahabbai, wallahi zai mutu kafiri. Ya ce babu ruwansa da sahabban manzon Allah, babu ruwansa da hadisin manzon, saboda in ka ce babu ruwanka da hadisi kana nufin babu ruwanka da sahabi, a to ina mutum ya tafi. Allah ya kare mu. To malaman sunna suka ce in ka dubi Alqur'ani suratul Baqara, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tarbawna min ash-shuhada. In ka dawo suratul Talaq, sai Allah ya nuna mana musulmai ba ɗaya suke ba. Wa ashhidu zawai adlin minkum. Ashe ba ɗaya muke ba. Wa ashhidu zawai adlin minkum, da sai Allah ya ce wa ashhidu minkum kawai. Kaga Allah bai ce wa ashhidu minkum ba, ku samu shaidan mutum biyu daga cikin ku, a'a, sai Allah ya ce ku samu shaidar masu adalci daga cikin ku. Ashe kenan mu musulmai ba dukkan muke da adalci ba. Ba dukkan muke da adalci ba. Sai kuma Allah ya ce wa aqimu shahadata lillah. Wannan gurare biyun nan na Alqur'ani shi yake nuna cewar ba kowa ake karɓan shaidarsa ba sai wanda adalcinsa ya bayyana. Amma duk mutumin da ba a san halinsa ba, to ba za a karɓi shaidarsa ba. Wannan shine bayanin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya dace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce idan ka dubi waccan aya ta suratul Baqara, aya ta 282, mimman tarbauna, kaga yana gwada ba dukkan ku ba ne. Za a kafa shaida da wa wanda aka yarda da shi. Don haka yasa a kotu idan ka ce wane ne shaidar ka, to abokin ƙararka in ya ce ban yarda ba, za a tambaye shi me yasa, ya ce ai wane ban san shi ba. Wallahi yana da hujja, dole alkali ya kawar sai an kawo wanda an san shi. Dalili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mimman tarbauna, wanda kuka yarda da shi, kaga sai an san mutum za a yarda da shi, wanda ba a san shi ba babu yadda za a yi a yarda da shi. To in ka dawo suratul Talaq aya ta 2, wa ashhidu zawai adlin, ku kafa shaidar masu adalci minkum, daga cikin ku musulmai. Kaga Allah ya ce ku kafa shaidar masu adalci. Ya za ka yi ka san mai adalci in baka san halinsa ba? Allah ya ce masu adalci, don haka yasa ba a kafa shaida da wani sai wanda an san shi, sai an san halinsa. Wannan ka'ida ne. Don haka sai ya zama bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun dace da ayoyin Alkur'ani, babu shakka. Khilafa ma qala Abu Hanifa, wanda ya zama ya saba ma fahimtar al-Imam Abu Hanifa, wanda shine kadai ya ƙi aiki da wannan hadisi, kuma sai ya zama an samu kuskure. Babu shakka babu malamin da ya tsira, wannan al'amari ne na Allah. Zaka samu a wannan gefen malami yayi ƙoƙari, a wancan gefen yayi kuskure, Allah ya fi musu. Summa la yu'lamu kaunuhu mardiyan hatta yukhtabara haluhu. Al-Imam al-Qurtubi ya ce to idan Allah ya ce wanda aka yarda da shi ne za a kafa shaida da shi, ashe kaga ba za a san shi ba sai an gwada halinsa. Fayalzamuhu Allah yaktafi bi zahiril Islam. Idan ko za a gwada halin mutum, ashe dan kawai mutum musulmi ne bai isa ya zama hujja ba. Dan kawai mutum musulmi ne, zahirul Islam bai isa ba. Shi yasa Allah ya kawo wannan zawai adilin minku. Kaga Allah yana nufin waɗanda ba su da adalci daga cikin ku ba za su kafa shaida ba. Saboda wancan hadisi na Abu Huraira wanda muka karanta a wannan hadisi, kaga yana maka ishara da cewar sai wanda aka san halinsa, wanda ba a san halinsa ba ba a kafa shaida da shi. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misali da mutanen da ke zama a karkara. La tajuzu shahadatu badawiyyin ala sahibi qarya, hadisin da muka karanta. Al-Imam al-Qurtubi ya ce dalilin da yasa Annabi ya faɗi wannan kenan. Was-sahihu jawazu shahadatihi idza kana adlan mardiya. Kaga kenan abin da Annabi yake cewa ana karɓan shaidar mutumin karkara idan an san halinsa, mai adalci ne wanda an yarda da halayensa. Shikenan. Ai abin da yasa Annabi ya ce kar a karɓa saboda yana da wahalan a san halinsa. Walaysa fi hadisi Abi Hurairah bayna farqun bayna al-qarawi fil habar.
Aw safari, mata kana fi safari fala khilafa fi qabulihi. Dama idan tafiya ake yi ana karɓan shaida, haka nan idan rigimar a gida ta auku ana karɓan shaida. To ka'idar ita ce, idan za a karɓi shaidar mutum ana la'akari da halayensa. Saboda ka al'adala, al'adala, wa ashhidu zawai adlin, masu adalci. Allah ya ce in za ku kafa shaida, ku kafa shaidar masu adalci. Tunda Allah ya faɗi wannan, kaga ya kamata mu bincika mu sani me adalci. Wa ashhidu zawai adlin, ku kafa shaidar masu adalci, in ji Allah. Da sai mu dubi waye mai adalci, waye mai adalci. Kaga daga nan za ka fahimci abin da Allah yake nufi, kuma za ka fahimci ma'anar maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce ai al-adala hiya al-i'tidalu fil ahwal ad-diniyya. Adalci shine mutum a samu ya daidaita kansa akan halaye da addini ya karantar, ya daidaita kansa akan halaye wanda addinin musulunci ya karantar. Wanda ya daidaita kansa akan tafarkin sunna, wannan shi ake cewa mai adalci. Asali kalma ta al'adala min al'itidal, wa zalika yatimmu, taya ake gane adalci? Sai ce yakunu mujtaniban lil kaba'iri, za a samu mutum baya aikata manyan laifuka, muhafizan ala muru'atihi, za a samu mutum yana tsare mutuncinsa, wa ala tarki saga'iri, ƙananan laifukan ma baya yin su a bayyane. Don haka zahirul amanati, zahiri kai ka san wannan mutum mai amana ne, gar mugaffal, sannan ko bai yi watsi da addini ba. Duk wannan tarifi ne wanda ake gane mai adalcin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Don haka a taƙaice idan aka ce mai adalci ana nufin safa'us sarira wastiqamatu sira. Zahirinka kayi riko da addini, baɗininka akwai tsafta, shine fi zannil mu'addil. Saboda haka yi zama ana maka tsammanin ka daidaito akan tafarki na ƙwarai. Al-imam al-Qurtubi ya ce wannan shine abin da ake la'akari da shi. Don haka idan mutum yana riko da addini, ba taɓa samunsa da wata shaida na fasikanci da sauransu ba, to kuma mutane na ba da shaidar wani na ƙwarai ne, wannan shine mai adalci. Kaga wanda ake iya binciken halinsa. Malaman sunna suka ce ba a tabbatar da adalcin mutum sai an bincike shi. Saboda haka yasa idan alkali ya ce ban yadda da wani ba sai kun bincika min shi, babu shakka yayi gaskiya. Mai Allah ya ce? Ashhidu zawai adlin. Allah ya ce in za ku ba da shaida, ku ba da shaidar masu adalci. Kaga shi ko alkali ba zai dai karɓi shaida ba sai mai adalci. Ya za a yi a san adalci? Al-Imam Qurtubi ya ce malaman sunna suka ce sai an gwada. Gwadawar kuwa shine a yi bincike. Kamar yadda ya faɗa haka zaka gani a littafin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, yana mujallar na farko shafi na 254. Haka ma zaka gani a tafsirin Ibn Kasir, ayan nan ta 285 suratul Baqara, ayar da ta yi magana akan matsala da ta shafi shaida. In ka duba zaka ga bayanai masu tsayi wanda malaman sunna suka yi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Daga cikin dalilai wanda malaman suna suke bayarwa shine hadisi na gaba. Wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. An karɓi hadisin nan daga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Shi wannan hadisi yana bayani lokacin da Sayyidina Umar yake shugabanci. Annahu khataba. Sayyidina Umar ya taba gabatar da huɗuba. Faqala, sai ya ce, inna unasan, akwai wasu mutane, kanu yu'khaduna bil wahyi fi ahdi rasulillah, ana kama su ta hanyar wahayi a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato Sayyidina Umar yana cewa lokacin da Annabi yake da rai, lokacin da manzon Allah yake raye, ana kama munafikai, ba shakka. Ayar Alkur'ani in ta sauko, saboda Allah ya san sirri ya san bayyane. Don haka a zamanin Annabi munafiki yana cikin fargaba. Idan mutum munafiki ne, ba abin mamaki ba ne Allah ya saukar da aya ya fallashe shi. To sai Sayyidina Umar ya ce wa innal wahaya qad inqata'a, wahayin nan ya katse. Inji Sayyidina Umar. Ba shakka wahayi ya katse. Idan aka ce wahayi ya katse, Sayyidina Umar yake faɗa fa yana huɗu ba. Ai ana nufin ba da wafatin nabi, bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka dubi Fathul Bari, mujallal nabi shafin 297, al-muradu inqita'u akhbaril malaki anillahi ta'ala li ba'd al-adamiyyin bil amri fil yaqaba. Tunda Annabi Muhammad ya bar duniya, to al'amarin a saukar da labari daga sama ga wani ɗan adam, wannan ya riga ya katse. Don haka ba ƙaramin halakakke ba ne wanda zai da cewa wai akwai wani annabin da zai zo bayan manzon Allah. Da ka san halaka ba yadda ba ta zuwa. Kuma wai abin mamaki sai ka ga wani katon banza ya bayyana wai shi annabi ne, kuma an samu mutane suna tarkiyarsa. Abin mamaki. Bayan ayar Alkur'ani ta faɗa, Annabi Muhammad shine na ƙarshen annabawa. Hadisan manzon Allah sun tabbatar, sahabbai sun tabbatar. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce wa innal wahaya qad inqata'a, wahayi ya katse. Kar mu manta manzon Allah yake cewa da dai akwai annabin da Allah zai aiko, to fa da Sayyidina Umar ne, in ji manzon Allah. Da dai a ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani annabi, akwai wani manzo wanda Allah zai aiko ma duniya, wallahi manzon Allah ya ce babu wanda zai zama manzon nan sai Sayyiduna Umar, saboda zafin da yake da shi game da addinin Allah. To gashi Sayyidina Umar din ne yake faɗa, zamanin Annabi ana kama wasu mutane ta hanyar wahayi, shine yu'khadhuna bil wahyi, ana kama mutane ta hanyar wahayi fi ahdi rasulillah, a zamanin manzon Allah. Sai Sayyidina Umar ya ce wa innal wahaya qad inqata'a, wahayin nan ya katse. Tunda aka ce ma Annabi ya rasu, magana ta ƙare. Wai a sake saukar da mala'ika Jibril a doron ƙasa, a ba dai zo da saƙo ba.
Ba dai ya zo da sako ba, mamaki ya zo saboda kifar da ƙasar wasu, amma dai ba wai ya kawo ma sako a babu. Annabi ya riga ya gama. Abin da ya rage shine mu bi manzon Allah. Babu wanda zai tsira wallahi sai ya bi Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Sayyidina Umar sai ya ce wa inna ma na'khudhukum al'ana, mu a yau za mu kama ku ne bima zahara lana min a'malikum, ta la'akari da ayyukanku da suka bayyana gare mu. Me Sayyidina Umar yake faɗa? Kaga Sayyidina Umar yana mana ishara da cewar dan kana musulmi bai isa ba, aikinka shi zai nuna ingancin musuluncinka. Idan ka yi mai kyau sai musulmai su ce a wannan musulmin ƙwarai ne, in ka yi halin ya ce a wannan munafiki ne. Aikinka shi yake ba da shaida. Ya ce rawahul Bukhari, al-imam Bukhari ya rawaito. Akwai babi da al-imam Bukhari yayi, shine babu shuhada'il udul, babi game da masu ba da shaida waɗanda Allah ya kira masu adalci. Saboda haka sai ya kawo hadisin Sayyidina Umar, shine hadisin 2641. Bai kawo hadisin har ƙarshen shi ba a nan. Ƙarshen hadisin Ibn Hajar bai kawo shi ba, illa dai kawai ya bayyana mana inda yake zama mahallu shahid. Sai Sayyidina Umar ya ce, faman azhara lana khairan, wanda ya bayyana da alkhairi gare mu, ya ce shi musulmi ne, ya bayyana alkhairi gare mu, aminnahu wa qarrabnahu, sai mu amince da shi kuma mu kusance shi. Wa laysa ilaina min sariratihi shay'un, ba ruwanmu da abin da ya ɓoye. Allahu yuhasibuhu fi sariratihi, Allah shi zai mar hisabi akan abin da ya ɓoye. Wa man azhara lana su'an, wanda ya bayyana mugun hali gare mu, dan yana musulmi ya bayyana mugun hali, sai na Umar ya ce lamna amanhu, ba za mu amince da musuluncin shi ba. Wa lam nusaddiq, kuma in ya ce musulmin ne ma ba za mu gaskanta shi ba. Kuma gaskiya ne, ba ka ganin halin da musulmai suke ciki a yau? A ce ma wai musulmi ne zai kashe ɗan uwansa musulmi, musulmi ya riƙe ɗan uwansa musulmi wai a bashi kuɗi, wai kuma ya tawo ya ce maka shi musulmi ne. Wannan ai ƙarya ce. Ta ina ya zama musulmi? Sayyidina Umar ya ce idan ka nuna mana halin tsiya dan ka ce kai musulmi ne, wallahi ba za mu yadda ba, kai kafiri ne. Wa in qala inna sariratahu hasana, kuma ko da mutum yayi korafi abin da ya ɓoye mai kyau ne, wannan ba ruwanmu da abin da ka ɓoye. Sayyidina Umar ya ce abin da ka ɓoye yana wurin Allah. Allah shi ya san sirrin kowa, amma muna la'akari da zahirin halin musulmi. Kaga wannan shi ya fassara mana abin da Allah yake nufi da masu shaida, masu adalci. Kaga mai adalci, sai na Umar yake shine wanda halinsa ya bayyana mai kyau, wanda halinsa ya zama ba mai kyau ba ne, ba mai adalci ba ne, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya faɗi wannan. Wannan riwaya ta al-Imam al-Bukhari kenan. To akwai riwayar da ta zo a al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisi na 8405, hadisin Abu Firas. Abu Firas asalin sunansa Al-Harith bin Sa'id at-Taglibi, wani mawaki ne daga cikin mawakan farko kuma mai riko da addini. Shi ya ba da labarin hudubar Sayyiduna Umar. Qala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Sayyidina Umar yana huduba sai ya ce, ala ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna kunna na'rifukum iz fina rasulullah, lokacin da manzon Allah yake da rai muna gane gaskiyan musuluncin ku ne, iz yanzilu wahayi, saboda wahayi yana saukowa. A zamanin Annabi Muhammad duk inda ka ga musulmi sai ka ji nutsuwa musulmi ne, saboda inda ba musulmi ba ne Allah yana kallo zai saukar da wahayi ce annabi wannan munafiki ne. Amma sai ya zama ba a fallashe ka ba, kaga kenan wannan zahiri duk wanda ka gan shi musulmi lokacin annabi yana da rai bai kamata ka yi shakkansa ba, saboda in munafiki ne Allah ba zai bar shi ba, sai ya bayyana. Wa iz bainana min akhbarikum, saboda a lokacin labarin ku abu ne mai sauƙi. Da sai Sayyidina Umar ya ce ala kusani, Wa inna nabiyya qad intalaqa, annabi dai ya tafi, salawatullahi wa salamu alaihi. Wa rufi alwahayu, bayan annabi ya tafi, wahayi kuma an ɗauke shi, saboda haka ba a saukar da wahayi. Wa inna ma na'rifukum bima aqulu lakum, to ta yaya muke gane musuluncin ku gaskiya ne? Sai na Umar ya ce to ku saurare ni, in ji Sayyidina Umar, bima aqulu lakum, abin da zan faɗa shi yake tabbatar da gaskiyar musuluncin ku. Sai ya ce ala wa man yuzhiru minkum khairan, wanda ya bayyana alkhairi, idan musulmi ya bayyana alkhairi, zananna bihi khairan, sai mu yi tsammanin mutumin ƙwarai ne, mutum ne mai alkhairi, musuluncinsa na ƙwarai ne. Wa ahbabnahu, kuma dole ne mu so shi, saboda me? Zahiri ya ce shi musulmi ne, zahiri kuma gashi yana aikata alkhairi. Ai idan kai mummunan zato ga wannan kayi kuskure. Ya ce shi musulmi ne kuma ya bayyana alkhairi, babu shakka bai kamata ma ka yi kokonto game da musuluncinsa ba. Wa man yuzhir minkum sharran, mutumin da ya ce mana shi musulmi ne sai ya bayyana sharri gare mu, zananna bihi sharran, shi wannan mutumin ba za mu taɓa yadda ma musulmi ba ne. Wa abgabnahu alaihi, kuma ko da musulmi ne zukatanmu dole mu kyamace shi, dole mu ji kyamarsa. Saboda me? Saboda inda musulmin ƙwarai ne ba zai saba ma Allah da manzonsa ba. Tun da ya saba ma Allah da manzonsa munafiki ne. Munafiki kuwa illa da yake wa addini ya fi na kafiri. Sara'irukum fi ma bainakum wa bain rabbikum, babu shakka sirrinku yana tsakaninku da Allah mahaliccinku, in ji Sayyidina Umar. Ala wa qad ata alayya zamanun, da can zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun san mutane da riƙon addini, sai gashi yau mun iso ga wani zamani, in ji Sayyidina Umar fa, wai a zamanin shi ne an iso wani zamani. Ina ma a ce Sayyidina Umar ya bayyana a yanzu. Sayyidina Umar ya ce sai gashi mun iso wani zamani, wa ana ahsabu man qara'a alquran yuridu bihi Allah ta'ala. Zamanin Annabi Muhammad da kaga mutum yana karatun alqur'ani ka san ba shi da wata manufa face ya dace da yardan Allah, wa ma inda face ya samu lada akan tilawarsa. Wa laqad khuyyila ilayya bi akhirih, ƙarshen al'amari fa anna qauman yaqra'unahu, sai gashi a yau mutane na karanta alqur'ani yuriduna ma inda nasi, suna neman dukiyar da take wajen mutane. Zamanin fa Sayyidina Umar, ka gane cewa shaidan ya daɗe da barna. Allah ka tsare mana imani. Sayyidina Umar ya ce ala, abu da ka abin da zan gaya muku, fa uridu ma inda Allah bi qira'atikum, duk sa'ilin da za ku karanta alqur'ani niyyar ku ta zama lada kurum. Kar ka yadda ka karanta alqur'ani saboda ka samu kuɗi. Wa bi amalikum, ba ma alqur'ani kaɗai ba, duk aikin da za ku yi ku riƙa ƙulla niyyar samun yardan Allah da kuma ladarsa. Ala wa inni wallahi, Sayyidina Umar ya ce na rantse da Allah, ma ab'athu ummali liyadribu absharakum, duk wanda kuka ga na tura a matsayin gwamna kuma a matsayin wani wakili na, ban tura shi saboda ya dinga dukan mutane ba. Wa ya'khudhu amwalakum, su dinga ƙwace dukiyarku da ƙarfi saboda kawai suna da iko. Kaga shugaban ƙasa ke bayyana ma duniya, in ya naɗa ka bai baka damar ka cutar da mutane ba. Walakin ab'athuhum, ina aika gwamnoni, ina tura ma'aikata na, liyu'allimukum dinakum, saboda su koya muku addinin ku ne, wa sunanakum, su karantar da ku sunnonin Annabi Muhammad, wa ya'dilu bainakum, idan rigima ta kaure su yi adalci a tsakaninku, wa yaqsimu fikum fai'akum, idan ma yaƙi aka yi su raba ganima daidai hukuncin Allah. Wannan shine abin da na yi. Sai na Umar ya ce ala, ku sani, man fu'ila bihi shay'un min zalika falyurafi'uhu ilayya. Saboda haka duk duniya ta shaida, inji Sayyidina Umar. A huɗu ba yake a garin Madina, ya ce ku aika duk duniya, duk wanda na tura a matsayin gwamna ya cutar da mutane, to ya zo ya gaya min, in ji Sayyidina Umar.
Wallazi nafsu Umar biyadihi, na rantse da wanda ran Umar ke hannunsa, la aqussahu minhu, wallahi sai na kwato hakkin nan daga hannun wannan gwamna na ba mu wannan musulmi. Inji Sayyidina Umar. Kuma inda a ce zaka daki wani, Sayyidina Umar ya ce wallahi na rantse da Allah sai na kwantar da kai a gaban jama'a na maka bulala. Kaga masu adalci, shugabannin ƙwarai, Allah ka samu irin su. Lokacin sai na Umar ya faɗi wannan, sai Amru bin al-Asi, shine baban Abdullah bin Amr, Amru bin al-Asi wani babban mayaki sahabi, sai ya zabura ya ce ya amiral muminin, ya kai shugaban muminai, ara'aita law anna rajulan min muslimina kala ala ra'iyya, ina so in tambaye ka, yanzu inda za a samu wani mutum musulmi yana shugabancin wasu jama'a musulmai, fa'addaba ba'd ra'iyatihi, ya ladabtar da wani daga cikin talakawansa, ya mari wani ko ya daki wani ko ya cutar da wani, ina so in tambaye ka. Sai na Umar yana huɗu ba ne fa sahabin nan Amr bin al-As ya katse ya mar tambaya, wanda ba shakka zamanin manzon Allah ma akan katse shi yana huɗu ba a mar tambaya, nan ba laifi ba ne. Sai ya ce tambayar da zan maka, innaka lamuqissuhu anhu, shin zaka rama wannan cutar da aka yi ma wannan talakan inda a ce gwamna zai cutar da wani? Sai na Umar ya ce wa mali la aqusuhu, wai me yasa ma kake tunanin ba zan iya ramawa ba? Wa qad ra'aytu rasulullah yaqussu min nafsihi, bayan na ga manzon Allah ya hori wanda ya bashi shugabanci saboda ya cutar da mutane. Bayan na ga annabi ya hori mutumin da ya cutar da mutane, baya ga haka akwai kuskure da aka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi magana da kai bisa al'ada na Larabawa, wani lokaci ya mutu ya daki bayanka ko ya daki kafaɗanka, ma'anan ka saurara. To akwai ranar da annabi ya bugi kafaɗar wani akan ya saurare shi zai mar bayani, kaga ba da nufin ya cutar da shi ba ne. Sai mutumin ya ce, a ya Rasulullah, ka cutar da ni. Sai manzon Allah ya daga riga ya ce rama. Shine sai na Umar ya ce bayan na ga wannan ga manzon Allah, shi da kansa bai yi nufin ya cutar da mutum ba, ya buge shi ne saboda ya saurare shi, saboda yanayin magana zaka bugi cinyar wani ko ka taba shi. To haka annabi ya yi mutum. Sai mutum ya ce ya Rasulullah, ka cutar da ni. Manzon Allah sai ya ce to rama. Ya ce idan annabi zai yi wannan, ya za ka yi ka tsammanin wai ba zan hori mutumin da na sa shi aiki yake gallazawa mutane ba? Don haka za ka ga hadisin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, al-Musnad al-Imam Ahmad, al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam al-Tabarani, as-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, duk wannan yana nan. Shine al-Muhallab bin Ahmad al-Andalusi, wani malami da ya sharhin Sahihul Bukhari, daga cikin daɗaɗɗun malamai waɗanda sun riga zamanin su Ibn Hajar da al-Imam al-Aini. Ana ce masa al-Muhallab bin Ahmad al-Andalusi, sharihu Sahih al-Bukhari. Yace hadha ikhbarun min Umar, kaga abin da Umar yake gaya mana, amma kana nasu alaihi fi ahdi Rasulillah, yana ba mu labarin yanda halin mutane yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Sayyidina Umar ya tabbatar lokacin da manzon Allah yake da rai ga yadda halin mutane yake. Mutane suna riƙe addini. In ka ga mutum kawai musulmi ne, zaka iya rantsewa duk wanda ka gani musulmi ne, ba ka shakka. Saboda me? Saboda ana tsoron idan akwai munafinci ma Allah zai fallasa. Wa amma sadara ba'dahu, amma bayan rasuwar annabi fa al'amura sun canza. Sai da Umar ya ce ai saboda me? Saboda babu manzon Allah. Tunda babu manzon Allah, kaga wahayi ma bai sauka. Idan wahayi ba zai sauko ba, ya za a yi a gaya muku munafiki? Yanzu misali, ya za a yi musan munafiki a tsakaninmu? Ba zai yiwu ba. Babu wanda zai sani sai Allah. To shine sai na Umar ya gaya mana yadda ake gane munafiki a yanzu. Kar ka ɗauka wai ba za a gane munafikin ba har yanzu. Idan ka ce kai musulmi ne, sai a duba kana riko da musulunci. Idan kana riko da musulunci, na'am, kai musulmi ne. Amma idan kana cutar da mutane, Ka ce kai musulmi ne, mu ce ƙarya kake. Idan aka ce ka san zuciya, ce wannan zuciya na Allah ne. Abinda sai na Umar ya faɗa mana kenan, wato abin da sai na Umar yake mana ishara, innal adla man lam yujad minhu riba. Waye adili, waye musulmin ƙwarai? Shine wanda ba a samu shakkar imani ba a tare da shi, wanda ba a kokonton musuluncinsa. Mutumin da zai ɗau makami ya kashe mutane ya ce wa yana sallah, ya za a yi ba za ka yi kokwanton musuluncinsa ba? Saboda abin da yake aikatawa da abin da kafiri ya yi duk iri ɗaya ne. Kaga kenan yaudara yake da musulunci, yana cutar da al'umma. Don haka yasa in halinka na ƙwarai ne, to kai musulmin ƙwarai ne. In halinka na banza ne, to kai musulmin banza ne. Wannan shine hukuncin Allah gare mu a yau, kuma wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawai, malaman sunna da yawa. In ka dubi littafin Sharh Riyad Salihin na Ibn Usaymin, Sharh Riyad Salihin a juz'i na 3 shafi na 282, ya kawo wannan hadisi na Bulugul Maram wanda muka karanta, hudubar Sayyiduna Umar, yayi sharhi akai. Ibn Usaymin ya ce, yaqulu radiyallahu anhu, abin da Sayyiduna Umar ya faɗa, man azhara lana khairan, wanda ya ce shi musulmi ne ya bayyana mana alkhairi, akhaznahu bima azhara lana, za mu karɓe shi gwargwadon abin da ya bayyanar mana. Wa in asarra sariratahu, ko da ya ɓoye abin da yake sirrinsa, ya'ani sayyi'a, ya kasance a ɓoye mutumin banza ne, wannan kuma shi da Allah. Wa man azhara lana sharran, idan mutum ya bayyana mana sharri, fa inna na'khudhu bi sharrihi, saboda haka za mu hukunta shi ne da wannan sharrin nasa. Don haka ba ƙaramin kuskure ba ne mutumin banza mai cutar da mutane kai ka yadda ma musulmi ne, ba daidai ba ne. Duk wanda ya nuna halin tsiya, to ba za ka ba da shaidar musulmi ba ne, saboda asali musulmi yana da dokoki. Wanda ya tsaya ga dokar Allah shi ne musulmi na ƙwarai. Shi yasa Allah ya ce mimman tarbauna, waɗanda kun yarda da su. Kaga idan baka yarda da mutum musuluncinsa, wannan ba gaskiya ba ne. Walau abmara bamira tayyiba, ko da mutum yana da kyakkyawar niyya a ɓoye, aikinsa ya bayyana cewa sharri ne, to ba za mu yarda mutumin ƙwarai ba ne. Li'annana nahnu la nukallafu illa bi zahiri. Ibnu Usaymin saboda ya ce Allah ya ɗora mana mu yi la'akari da zahiri, ba za mu yi la'akari da baɗini ba. Wa hadha min ni'matillahi subhanahu alaina, wanda wannan ma ni'imar Allah ce. Abinda yasa ya ce ni'ima ce, Allah na hukuma illa bi zahiri, kada mu yi hukunci sai abin da ya bayyana. Li'anna al-hukma ala al-batini min al-umuri shaqqa, walillahi azza wa jalla, wallahu azza wa jalla la yukallifu nafsan illa wus'aha. In ka ce sai ka san sirrin ɗan adam, to kana da wahala a gabanka. Don haka shi kuma Allah ya ce ba zai ɗora ma ɗan adam aikin da ya fi ƙarfinsa ba. Saboda haka an ce ka yi aiki da zahiri ne. Duk wannan bayani ne akan mutumin ƙwarai wanda ake iya karɓan shaidarsa. To kaga ya nuna cewar abin da alƙali zai la'akari da shi kenan. Kuma waɗannan bayanai da Ibn Hajar ya kawo a wannan guri, dalilinsu ne ya sa gaba ɗaya littafan aƙida, duk littafan aƙidar Ahlus sunna, za ka ga abin da malaman sunna suka tabbata a kai kenan. Misali, in ka dubi Sharhul Aqidatu Tahawiyya a juz'i na 2 shafi na 539, la nashhadu alaihim bi kufrin wala bi shirkin, ahlul qiblati la yukaffaruna wala bi nifaqin ma lam yadhhar minhum shay'un min zalika. Ka'idar da malaman suna suka tsaya mata shine, duk sa'ilin da kaga mutum musulmi yana sallah, sai ka ce to wannan tun da dai mutum mun yi sallah da shi, ba shakka alaman na ƙwarai ne. Bayan an gama sallah sai kafa mari ga wani, ya ce a to wannan ashe dai munafiki ne. Eh, wato ai dama munafikin kai zahiri zaka ɗauka, baɗinin wannan na Allah ne. Shine abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Ka kashe musulmi sai ka ce kai na ƙwarai ne. To ai Wanda ya san zuciyarka shine Allah, mu dai a zahiri kai na banza ne. Saboda haka idan aka ce wane munafiki ne, mu ce ƙwarai munafiki ne. Saboda za ka yi hukunci da me? Da zahiri. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna gaba ɗaya. Nazaru sara'irahum ila Allah subhanahu. Idan aka ce sirrin dan adam, sai mu ce mun barwa Allah. Wannan Allah shi ya sani. Li'anna qad umirna bil hukmi bil zahiri, saboda an mana umarni idan za mu yi hukunci mu dubi zahiri. Zahirin mutum na ƙwarai ne, an zauna lafiya da shi, to musulmi ne. Nuhina an dhanni, Allah ya hana mu mummunan zato. Idan har mutum bai bayyana maka mugun hali ba, ba kyau ma ka yi zaton banza gare shi. Yanzu mutane za su haɗu a masallaci a yi sallah a fita, a dawo a haɗu a yi sallah a fita. Haramun ne ka yi tunanin mai wannan aikin munafiki. Haramun ne. Saboda me? Saboda abin da ya bayyanar ayyuka na imani. Wannan Allah da kansa ya faɗa suratul hujurati, ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Sannan kuma aya ta 12, ya ayyuhallazina amanu ittanibu kathiran min zanni. Sai Allah ya ce inna ba'da zanni ismun. Ku nisanci zace-zace ga mutumin da ya nuna aikin ƙwarai. Amma idan mutum ya nuna aikin banza fa, kaga ba za ka ba maganan mummunan zato a kansa, ya riga ya bayyana. Shine abin da Sayyidina Umar yake faɗa, kaman a suratul Isra'i aya ta 36, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kaga ya gwada dole zaka dogara da zahiri, kar ka tabbatar da baɗini saboda baka da hujja a kai. Abinda mutum ya bayyana shi zaka riƙe, wanda ya ɓoye kuma sai a bar ma Allah. Haka al-Imam Nawawi ya faɗa a sharh sahihi Muslim, sharhin wannan hadisin na Sayyidina Umar, yana juz'i na biyu shafi na 104. Yace ma'anahu, abin da Sayyidina Umar yake cewa, annaka inna ma kullifta bil amali bil zahiri, an ɗora maka ne akan kai aiki da zahiri. Saboda ka duk wanda ya tabbata musulmi ne, yana sallah, ana mu'amala na ƙwarai da shi, Allah ya ce kai aiki da wannan, ka ɗauke shi musulmin ƙwarai, kar ka ma yi zato a kansa. Allah ya hana, ya hana ka yi mummunan zato a kan mutumin da zahirinsa ya yi riko da addini. Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kasiran min zanni, ku nisanci zace-zace masu yawa. So kaga yana gwada in dai mutum na ƙwarai ne a zahiri, kar ka yi mummunan zato gare shi. Wannan shine. Wa ammal qalbu, zuciyarsa, falaysa laka tariqun ila ma'rifati ma fi, ba ka da hanyar da zaka san me ke cikinta. Babu wanda ya san zuciyar dan adam sai mahaliccin shi. Shine sai al-Imam Nawawi ya ce wa fihi dalilun, kaga kenan an samu ƙa'ida guda ta malaman sunna. Ƙa'ida al-ma'rufa fil fiqh wal usul, zaka gani a littafin fiqh, za gani ƙa'ida ta usul, saboda waɗannan bayanai da muka gabatar. Me ƙa'ida da malaman fiqh suka yi? Suna cewa innal ahkam yu'malu fiha bi zawahiri, duk wani hukunci ana la'akari da zahiri ne, zahiri. Saboda ka idan aka ba da shaidar wane na ƙwarai ne, sai ka yarda. Kar ka yadda ka sa mar ƴan leƙen asiri, wannan Allah bai ce kai ba. Saboda ka alƙali an ce ga shaida, sai ya ce to bari ya naɗa wasu waɗanda za su bincike shi a ɓoye. To wannan ƙarar gaba ɗaya bata dace da sunnar Manzon Allah ba. Babu wanda ya ce a tona asirin mutum saboda a san na ƙwarai ne ko na banza, a riƙa leƙen abin da yake a ɓoye. Li'anna al-ahkama yu'malu fiha bi-zawahiri, sai Ahlus sunna suka ce wallahu yatawalla sara'ira. Kaga wannan ka'ida ce. Al-a'mal yu'malu fiha bi-zawahiri wallahu yatawalla sara'ira. Allah shine wanda ya jibinci sirri, amma duk wata doka ana la'akari ne da zahiri. Saboda haka abin da mutum ya nuna, wannan shine wanda ake aiki da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك